Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Domin ɗebe ƙwalƙwatar idonka, biyo mu don ganin wasu ƙayatattun bidiyoyi tsaftatattu masu amfani waɗanda za su ƙayatar da kai, su ilmantar da kai, kana kuma su nishaɗantar da kai. Na'urar da aka yi kenan a zamanance domin shirya tsire ko kuma ƙarago, wanda bayan sun hito haka kawai za a barbaɗa musu yaji ne a ɗaura bisa wuta. Da yawan masana'antu sun zamanantar da yanayin da suke gudanar da ayyukansu. Nan kuma diba ka ga irin yadda wannan na'urar ke taimaka ma wannan ma'aikacin wajen idasa ɓangare na ƙarshe wajen yin wa'annan ludayen a takaitaccen lokaci. Wannan kuma ɗaya ne daga cikin kayayyakin da ake amfani da su a madafa. Aka yi shi da irin wannan yanayin mai ƙayatarwa. Kazalika wannan shi ma ya birge ni. Idan ka ce ka saita lokacin irin wannan agogon da hannu, sai ka daɗe kana murɗa shi kafin ka samu ka saita lokacin daidai. Amma in ka yi amfani da irin wannan na'urar, nan da nan za ka saita lokacin agogon. Don sauƙaƙe saka kayayyaki a dila, akan saka su ƙarƙashin wannan na'urar ne inda za ta matse su don su yi sauƙi a ji daɗin saka su a dila. Akwai ƙofofi da kuma wuraren da ake yi a gida na sirri wanda ba wanda ya san da su sai mutanen da ke gidan, saboda kwanan ko ta ɓaci ko kuma don ɓoye wani abu mai muhimmanci. Wannan kuma turaren wuta na tsinke ne, nan kuma matakan da yake bi ne na saka mishi turare da kuma launi kafin a kai ga saka shi a kwalaye. Ƙira ɗaya ce daga cikin ayyuka masu asali masu kuma matuƙar mahimmanci. Kasantuwar maƙera su ne ke yin takubba da kuma makamai don kare kai yayin da maƙiya suka ka hari tun a zamanin da har kawo yanzu. Ƙari da sauran irin ɗimbin kayayyakin amfanin yau da gobe da maƙera ke yi kamar tukane da sauransu. Duk lokacin da aka ce kamfani yana buga kayayyaki da yawa, wasu daga ciki za ka ga kwalayen sun zo ba komai, wanda ba da gangan ne ba, kuskure ne ko kuma tangarɗa ta faru. Don magance irin wannan matsalar ne da yawan kamfuna ke amfani da wata irin dubara mai sauƙi, wanda ga ta gabanka kana gani. A wuraren da kayayyakin ke hucewa akan saka fanka ne, wanda zai zan idan kwali ya zo ba komai, to iskan fankar sai ta bankaɗe kwalin, kenan kawai kwalin da ke da kayayyaki shine zai samu ya huce. Ita ce dubarar kuma mahita ce mai kyau da wani ma'aikaci ya samar don magance ire-iren wannan matsalolin da ke iya kama manyan kamfuna cikas da kuma ɓacin suna. Idan ya kasance kwastomomi na sayan kayayyaki kuma su riƙa iske kwalayen honko ba komai ciki. Tunanin kuma dubara da hanyar da za ka bi don gudanar da aiki tana da muhimmanci sosai, maimakon a ce ka shiga aikin ne gadan-gadan ba tare da ka tsaya ka yi tunanin hanya mafi kyau da za ka bi ka gudanar da aikin ya yi inganci kuma a tsanake.
Na san wannan bidiyon ya ƙayatar da kai kuma ka amfana. Za ka iya sharing ko kuma partagen bidiyon don wasu su gani su ƙaru, don samu da kuma ganin sababbin ƙayatattun bidiyon da za su zo nan gaba. Ya abone ko kuma subscribing a wannan tashar. Daga ƙarshe zan so kafin ka je gaba ka dangwala min like. Na gode. Assalamu alaikum.